Yake cewa radiyallahu ta'ala anhu: Muhammadu Abdullahi gaira mushabbahin bihi basharun man rama zalika safihi fahu sifatun shabbihtuhu bismi fa'ilin wa laysa bi shibhi al-Mustafa ghayru ainihi Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahihi yadiqu jami'il kauni an hamli kaunihi. Inyas Mallam Shehu Ibrahim kaji yadda yake ban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mallam Shehu Ibrahim ya je ya je ya je ya ce wa zakkahu rabbul arshi wa huwa mubarrizun wa qarrabahu qurba jinsihi wa ma walada ar-rahman fa huwa ubaiduhu fajalla ilahi laysa shay'un kamithlihi.
Suna ɗan matsowa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا معملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما فلن يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم ارزقنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da muka taru a wannan masallaci wanda Maulanmu Sheikh Tahir Usman Bauchi yake yin tafsirinsa a wannan masallaci duk shekara, wanda ba don komai muka taru ba sai don kare janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wanda magana akan kare janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan fardu ainun ne, wanda kuma mun dai san fardu ainun shine abin da wajibi ne dole sai an yi sa a kare janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalili shine shi janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin maqasidin shari'a, domin mun san a cikin maqasidin shari'a sun kaskashi uku ne. Akwai hifzuddin, akwai maqasid daruriya, akwai maqasidil hajiya, akwai maqasidi at-tahsiniya. Wanda idan aka ce shi maqasidid daruriya a ta'arifinsa an ce hiya daruratul lazima allati la budda min tahsiliha liqay yaquma salahuddin wa dunya. Shine maqsad ɗin da idan babu shi addini ma ba zai tsayu ba. To saboda haka a ƙarƙashin shi kuma sun maqasid daruriya kenan sun kaskashi biyar. Akwai hifzuddin, kiyaye addini kenan. Akwai kuma hifzul nafs, kiyaye rai. Akwai hifzul aqal, hifzul ird da kuma hifzul mal. Duk a cikin wayannan ba su za mu ɗauka ba, sai mu ɗau na farko shine hifzuddin, kiyaye addini. A kiyaye addini akwai da'a ga manzon Allah da Allah da kuma yin dukkan arkanuddin. To yanzu sai aka ce mutum gashi yana son ya taɓa janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai aka tsaya aka ƙale shi, aka ce a to me ya shawo mu da shi?
To ko duka arkanuddin duk taɓa su zai yi, wanda kuma hibzuddin, wanda kuma kare janibin manzon Allah yana daga cikin hibzuddin. Idan kuma aka kale shi ba a hibzuddin ba, shi kuma hibzuddin dole ne sai an yi shi, kuma gashi an kale shi. To kaga ba hibzuddin ba, ba abin da dole ba ne sai an yi shi ba, saboda shi hibzuddin yana daga cikin maqasidid daruriya ne allati la budda min tahsiliha. To ko dole ne mutum musulmi wanda ke da'awar shi masoyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne ya yi iya ƙoƙarinsa bisa ga ya ga ya kare ga janibin annabi Muhammadu. To da wannan ne nake godiya da wannan kwamiti da suka tara taro ba don komai ba sai don kare janibin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To idan ana maganan kare janibin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, to ba yanzu aka fara ba, ba kuma yanzu za a fara ba. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne farkon wanda ya kare ga janibin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ayan tabbata da Abi Lahab wa tabba, me yasa Allah ya saukar da ita? Saboda Abi Lahab ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alihaza jama'atana tabban lak, wa iyazu billah. Wai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda kawai wai ka faɗa mana addinin da ka zo da shi ne zaka tara maka, sai ya ce wa manzon Allah tabban laka, wa iyazu billah. Amma Allah subhanahu wataala da ya tashi sai ya saukar mishi da sura guda. Allah ya ce tabbata da Abi Lahabin wa tabba ma agna anhu maluhu wa ma kasab sai sula naran zata lahab. Har ƙarshen ayan nan duk tsinuwa Allah yake da Abu Lahab, ga Abu Lahab. Wanda sai kaga mutum yana sallah wai yana tsine wani kuma Allah ya amsa sallarsa saboda manzon Allah aka taba, Allah ba zai yadda ba. Sai Allah ya saukar da wannan sura. Akwai lokacin da kuma musulmai suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ra'ina, da nufin ya saurara ya ji. Su kuma kafirai sai su dinga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ra'ina da nufin zagi. To wannan ba ta yi alaƙa da wani wulaƙanci ga manzon Allah ba, wa'annan dan zagi, wa'annan ba dan zagi ba. To tunda takan ɗau zagi, takan ɗau ba zagi ba, to sai Allah ya ce to ko musulmai su ma daina ce manzon Allah ra'ina kwata-kwata, dukkan a samu wani kafa wanda za a soki janibin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u wal kafirina azabun alim. Allah subhanahu wataala ya ce ya ku da kuka imani, kar ku ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ra'ina, me za ku ce? Unzurna. To ita unzurna ba da man a ce tana ɗauke da wani wulaƙanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kalmar ita ce ta dace a faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan karewa ne ga janibin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wata ayan kuma Allah subhanahu wata'ala yana cewa innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. Allah ya ce duk waɗanda suke cutar da manzon Allah da Allah, mai Allah zai musu? La'anahumullahu, Allah ya la'ance su fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira, wa a'adda lahum azaban muhina, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadan musu azaba mawulaƙanciya. To saboda haka duk wanda aikin shi shine ya taɓa janibin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce iyayen manzon Allah kaza ko manzon Allah kaza kaza, yana lissafo manzon Allah ko cikin mutane, ya taɓa janibin manzon Allah yanda ya ga dama ko, to Allah subhanahu wataala ya faɗa sakamakon sa cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce za ta ga musu azaba ne muhina, mawulaƙancin azaba Allah ya tanada musu. To sai su ƙara kiyayewa. A wata ayan kuma Allah subhanahu wataala yana cewa inna wallazina yu'zuna rasulallahi lahum azabun azim wa lahum azabun alim. Duk wanda suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce suna da azaba mai tsanani da mai gaɗaɗi.
Wannan ayan ita ma tana faɗa mana sakamako ne ga waɗanda suke taɓa janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wata ayan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. To haƙƙaƙin ayoyin nan me suke nuna? Kiyayewa ga janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kan mutum ya ɗaga muryan shi a muryan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah yana magana kana magana har muryan ka ya tafi nashi. Kaga me kai? Kai su'ul adabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah wannan ayana nuna mana cewa ka ai haka. Ko mutum ya fara magana kafin manzon Allah ya fara magana, an su'ul adabi a nan. Allah ya ce ka ai haka. To wannan ayoyi suna nuna mana ne kiyayewa ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka har yau har yanzu ana magana da mu ne a wannan aya. Kan mutum ya ce a ai da sabai ake, ai shi ba sabi ba ne. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ce Allah ya ce ya ku inda kuka imani, bai ce ya ayyuhas sahaba ba. To saboda kaka ce ai ba da kai ake ba, to kai ma ka shiga cikin mu'minai. Cewa wai mutum ana faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana faɗan cewa manzon Allah ya ce kaza, ya tsaya yana wani surutan ko yana ɗaga murya abunsa. Ana ce mishi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allah ta'ala tayyibun, sai ka zo kana to ah wai wani wannan wayan fa wai nawa take? Ana magana manzon Allah, kai kana wannan wayan nawa take? To kaga wa'annan sun shigo cikin wannan ayan abin da Allah ya ce ka ai, saboda ai tabawa ne ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce ga abin da manzon Allah yake cewa, kai kana ɗaga muryanka kana faɗan wata magana. Allah subhanahu wataala sai ya hana yin wannan, saboda ka a taɓa ga janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wata ayan Allah subhanahu wataala ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'da. Kan mutum ya sanya kawai ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda yake kiran sauran mutane. Allah ce kan ku yi haka. Yadda mutum zai ce a Samunu, wai aka zai ce a Muhammadu. Allah ya ce a ka ai wannan. Allah subhanahu wata'ala ya ce abinda mutum zai yi ya ce ya Rasulallah, shi ne akwai ladabi. Ba ka faɗa sunan kawai gashi nan gashi nan ba ne. Kawai ka ambato sunan manzon Allah ka ce ko na wane ko na wane, kai ko ma na manzon Allah. Ka ga kawai cikin yadda kake kiran sauran mutane ka zambaɗo sunan manzon Allah kawai a ciki. Ka kai su da adabi a nan gurin. Allah subhanahu wataala ya ce to kai haka, wai a ce za a dinga ambato sunan manzon Allah yadda ake ambato sauran mutane. Allah ya ce ka a sake ai wannan. To ayoyi suna da yawa waɗanda suke magana akan kare janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To yanzu mu gangaro mu zo kan sahabbai, mu ga yadda suke yi don su ga sun kare ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar, lokacin da manzon Allah ya Isra'i da Mi'raji, manzon Allah ya yi tunani to ya zai faɗa ma wa sauran mutane cewa ya Isra'i da Mi'raji Allah ya bashi salloli, ya zai yi har su yadda. Manzon Allah ya tsaya kai na tunani, sai Abu Jahal ya zo zai wuce, yana kalle kalle ko ya ga manzon Allah sai ya ci yawwa, kaga Muhammad yana tunanin kila wani abu ne ke faruwa. Sai ya dawo sai ce a ya Muhammad akwai labari ne? Manzon Allah ba zai ce babu ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai. Sai ce me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jiya da daddare na je Baitul Maqdis, na je na dawo. Bayan haka na wuce ta, na je sama ta ɗaya, ita ma na wuce, har ta bakwai na wuce, na gana da Ubangiji. Sai Abu Jahal ya ce na'am. Ya ce duk cikin dare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh. Ya ce ka tabbatar? Manzon Allah ya ce eh. Sai Abu Jahal ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka iya maimaito a gaban kowa? Manzon Allah ya ce to me zai hana? Sai lahiya lau. Sai ya tashi Abu Jahal yana zuwa gurin Sayyidina Abubakar, sai ya ce ya Abi Quhafa, yau fa mutumin ka yayi me zai yi?
Sai Sayyidina Abubakar ya ce, ah, ya me zai kuma? Ya ce aka baka san me faru ba, ka san me ce? Wai cikin daren nan bayan kun zo na da shi cikin da yamma, wai har ya je Baitul Maqdisi ya je ya dawo. Kai yanzu zaka daren nan? Ya ce ka tabbatar shi ya ce shi ya ce tuna da ya ce kai kama ji ƙari in ma ya ce ya wuce ta ya je sama ta ɗaya ne, ya in ma ya ce ya wuce ta ne, in dai shi ya ce na yadda. Ya to ai haka ya ce, ya ce ai kuma na yadda. Kaga Sayyidina Abubakar bai ba Abu Jahal wata kafa da zai soki janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda karewa ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda Sayyidina Abubakar shi idan suna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne gaba ya baya. Manzon Allah ce wai me yasa idan ya gaba sai ya baya? Ya ce ya Rasulullahi, idan na tsaya a gaban ne sai in yi tunanin kan wani abu kuma ya zo ta baya sai ya gana ai baya. In ma cutarwa ne to ni ba ya cutar da ni. Idan kuma ya tsaya a bayan sai ya yi tunanin kan wani abu kuma ya zo ta gaba, kafin in wayo cutar da kai sai ga na koma gaban. Da don koyo ba sai da kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cutu. To saboda haka Sayyidina Abubakar ba zai taɓa yadda a ce za a taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kale ba, sai dai a buga a buga a yi sama a ci kukuɗa a ɓantalo a ƙasa, ba zai yadda ba wallahi, ba zai ta taɓa mishi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Haka duka sahabbai suke, wanda mutum ma ya san dai da a ce Sayyidina Abu Umar ne, sai dai a kanka a can jikinka nan filla kan kenan za a yi, kaga ba za a kale ba kenan. Na ga ana nuna makarancin lokaci, amma za a kowa ɗan magana da za mu yi haka. To saboda haka ba ma sahabbai ba, za mu ga cewa nan
A cikin saƙon 2 ko 3, Maulana.
A dai ci gaba da za a gani. To haka za mu ga cewa manya-manyan malamanmu don sun yafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin ladabi ba tare da taɓa janibinsa ba. Maulana Shehu Ibrahim ya sake cewa radiyallahu ta'ala anhu, Muhammadu Abdullahi gaira mushabbahin bihi basharun man rama zalika safihi fahu sifatun shabbihtuhu bismi fa'ilin wa laysa bi shibhi al-Mustafa ghayru ainihi Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahihi yadiqu jami'il kauni an hamli kaunihi. In yas Maulana Shehu Ibrahim kajiyan da yake ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulana Shehu Ibrahim ya je ya ce wa zakkahu rabbul arshi wa huwa mubarrizun wa qarrabahu qurban bi jinsihi wa ma walada ar-rahman fa huwa ubaiduhu fajalla ilahi laysa shay'un kamithlihi. Maulana Shehu Ibrahim ya ce wa zakkahu rabbul arshi, Ubangijin al'arshi ya tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa mubarrizun, sai Allah bai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulana Shehu Ibrahim ya sace wa qarrabahu qurban, sai Allah ya kusanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kusancin da liqu, wa qarrabahu qurban ga liqu bi jinsihi,
Yuhalu li jinsi.
Na'am, muhalil jinsi, na'am. Allah subhanahu wa ta'ala kusanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kusantan da wannan an kore shi ga wani wai mutum a mushirin kusantan nan da aka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Labudda za mu dakatar da maulanmu yau shek saboda yanayin lokaci da kuma yawan malamai. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za a samu wani lokaci a baka kimanin awa 2 ko 3 domin ka ci gaba da ba da kariya ga janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Sayyidina Sheikh, astaghfirukum ala hadhihi. To shi kenan.
To alhamdulillah, yan uwa, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana baiwa kamar yadda Maulana Sheikh Ibrahim Yas yake cewa fal taj'alanna hifza kitabikal karimi karamati ila liqa'ikal azim. To daga cikin karamomin Sheikh Ibrahim ga irin su ba. Yanzu wannan bawan Allah da kuke gani, kar ku tunanin wannan wai tsara mai ake ko rubuta mai ake, a'a, abin ne aka shawo daga wurin mai abun. Wa allamnahu min ladunna ilma, wanda ka sai ka duba shekarun yaushe aka yi, yaushe aka ɗebo, yaushe aka sha. To wannan ilimin ladunnin da ya akwai shi, wanda sai na Rasulullahi sallallahu Wasallam yadda ƙirjin Sayyidina Aliyu ya ce kallimin nasa ala qadri uqulihim, yi ma mutane magana a bisa gwargwadon mai hankalinsu, bayan shi ma an shayar da shi irin wannan ilimi. To saboda haka yan uwa, muna gode ma Allah da ya mana baiwa da wannan malami, da wannan shehi, dan ba za mu ce wannan yaro ba, an gane ko? Don manzo Allah ya ce kana son ga wali, mataki na farko ga wanda Allah ya bashi Qur'ani, ga mahaddacin Qur'ani. To gashi shi ya haddace, bayan ya haddace kuma duk ilmomin nan na ainihin furu'a da ilimi na hadisi da ilimi na tafsiri da ilimi duka, insha Allah rabbi in ka zo gaban yan shek za ka sa littafi kuma za ka yi karatu a wurin shi. Ƙananan shekaru da Allah ya yi, Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan ita ce garin mu Zaria, wannan shine garin mu Kano. Ka san Kanawa suna a wai na ce Kano, a garin mu Zaria ne. Ka san Kanawa an ce wai Kano ko da me ka zo an ji ka ko? To mu ne ga mu da yan shek, muna so Kanawa mu nuna mana wanda ya mana yan shek a garin Kaduna.
Sheikh Tahir Muhammad Shamsuddin, Young Sheikh, Allah saka